بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yazaka muna daren Asabar, daren 1 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 29 ga watan 7 shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 29 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin littafin Riyadus Salihina na Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azurta mu karatun hadisan manzanka alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani gina don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi ya shige mana gaba ya samu ƙare lafiya. To muna babu yaqini wa tawakkul. A wancan karatu da ya gabata mun karanta aya ta farko, walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wama zadahum illa imanan wa taslima. Mun kanta da bayan da ya gabata. Za mu tashi da malaci qala Allah ta'ala wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce alladhina qala lahumun nasu, su ne waɗanda mutane suka ce da su. Annasu duk da jam'i ne amma ana nufin wani ɗan saƙo ne da ya zo. Wato wannan ya faru bayan yaƙin Uhud da aka gama ne, an tafi an tafi Quraysha sai suka fara shawara ko su dawo ne ko su ƙarasa, ma'ana su dawo su ƙarasa musulmi kenan. To sai aka samu ne ya shigo da garin Makka din ya zo, shine ke ba sahabbai labari cewa innan nasa qad jama'u lakum. Annasa kuma ana yana nufin Qurayshawa. Annasu na farko yana nufin shi wannan dan sako da ya zo da bayanai din, ma'ana cewa wato kafin yaƙin kenan, cewa su Qurayshawa qad jama'u lakum, su yi maku tanadi, shine jama'u lakum, sun tara makamai, sun tara sojoji saboda tunkarar ku. Fakhshawhum, da aka ku kiyaye su, ku ji tsoron su. Fazadahum imanan, wannan magana tashi sai ta ƙara masu imani, ma'ana su sahabbai kenan, sai ƙara masu imani. Wa qalu, wannan magana kuma sai suka ce hasbunallah, Allah ya wadatar da mu, wa ni'mal wakil, ma dallo wanda ake dogara a gare shi, wanda an dogara gare shi babu da na sani, babu feluwa. Fanqalabu bi ni'mati min Allah, sai suka dawo da wata ni'ima daga Allah madaukakin sarki, wa fadlin, da wata falala, lam yamsasum su'un, ba wani cutarwa da ya shafe su, wattaba'u ridwanallah, kuma suka biyar da Allah madaukakin sarki. Wallahu dhu fadlin azim, Allah ma'abocin falala mai girma ne. Ina fatan kun fahimci fasar ayar ko sai a sake maimaitawa? Eh, ban ji ba. Yau waye ko? Wato ita ayar abin da ya faru, wasu mutane yaƙin da aka da su Abu Sufyan, to sai aka sa wani bako ya shigo garin Madina da labari daga wajen Qurayshawa kenan, cewa ai Qurayshawa na su yi mugun tanadi, ba za ku iya da su, ku kiyaye su, ku tsorata. To sai hakan madadin a al'adance in aka mutum haka ana sa mai rauni ne a zuciya, a ce wani da kake faɗar shi ka san baban shi kuwa, da aiji da baban shi wa da ƙani suke, kuma shugaban sojoji ɗan bakwa da ɗan uwa da abaki, sannan ɗan shi kuma babba shine shugaban gidan yari.
Ina fatan fahimta. To kaga duk sai a raunata ka, ko ba haka ba? To al'adance irin wannan kalmar suna raunata zukatan, amma abin mamaki su kuma fa zadahum imana, sai ya ƙara masu imani. To saboda mene? Saboda annabi ya ba labarin za a yi haka, Allah ba labarin cewa inna lanansuru rusulana walladina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Haka Allah ce zai taimaki musulmi, zai taimake mu duk inda muke. Kun fahimta? To wannan abun bai tsorata ta saboda mene? Saboda yarda. Fa zadahum imana ay fasaddaqu ma wa'adahumullahu bi, suka gaskata Allah shine wanda ƙarin imani da yake faruwa. To kaga wannan kanta da muke nan, yaqinin da suke da shi, yardar su da Allah madaukakin sarki, shi sa ya ƙara masu imani a lokacin da al'adance ya kamata tsorata ne, sai Allah ƙara masu imani. Sadan da aka ji yaƙin kuma sun an kashe mutum 70 a cikin su, amma kuma ku ji sai Allah ce fanqalabu bi ni'matin minallahi lam yamsasum su'un. To Allah ce sai suka dawo fanqalabu bi ni'matin min Allah lam yamsasum su, sun dawo da Allah tare da wani cutar bai same su ba, tare da an sassare waɗansu akan wani abun. Allah ya bayyana cewa dama ya yi haka da ya ɗauki wasu mashahidi ne a cikin, kamar da Allah ya faɗa shi wata Ali Imran. Ina fatan fahimta. Innal ladina tawallaw yawmal taqal jam'ani innama stazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa anhum wallahu dhu fadlin 'alal mu'minina. Akwai da Allah yake faɗa da mai wa yattakhidha li mahisa alladhina amanu wa mahaqal, inda Allah ke ta li yattakhidha minhum shuhada, Allah kan da ya samu shahidi a ciki. Allah samu dace. Wannan aya da malaika tana nuna kwalƙoluwa na samun yaƙini da abin da Allah ya faɗa da manzansa. Duk da abubuwan da su girgiza su sun haɗu, amma ba su girgiza su ba, yaƙin na nan a martaba ta ƙarshe. Da yadda sa malaika wo kenan, kuma ba su da makamu za su tunkaran wa'ancan ɗin, sai suka dogara ga Allah akan ɗan abin da suke da shi. Ina fatan fahimta. Kuma Allah ya gazgata masa alƙawarinsa sanda aka zo su suka fara cin nasara. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu iz tahussunahum bi'idnihi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridu al-akhirah. Ina fatan fahimta. Wannan alƙawarin da Allah ya masa na cin nasara da kaza, to sun gan shi. Dan Allah ya ce Allah ya gaggata muku alƙawarinsa, wanda shine ba su ƙarfin zuciyar. Laqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi ilmi bi izni, yanda kuka fara gididdibe su da izininsa, hatta idza fashiltum wa tanaza'atum, to ganda matsala ta wa asaitum abu uku: al-fashlu, al-manaza, al-mene kuma isyanu rasuli sallallahu alaihi wasallam, shi ya ja musu wannan matsala. Amma dai Allah cikin alƙawarin da haka ake so musulmi zama da mene high level na yaqini da tawakkali ga Allah madaukakin sarki. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa tawakkal 'alal hayy alladhi la yamut. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka dogara ga Allah da yake rayayye wanda baya mutuwa. Ba wani lokaci da a ce annabi shi a rasa ko yana bacci ko mutune sun mai yawa, Allah ba kai to ka dogara akan wannan Allah din. Ma'ana dogaro shine ka cokan ka sa rai wajen cimma manufofinka ko burace ko aikacin ko menene, ka sa rai a wajen Allah zaka samu wannan abin, ya zama dogaranka a wajen Allah ne. Ina fatan ka yadda da kin cewa shike yin wannan abun, sauran mutane kawai zaka ɗauke su ta wasila ne. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fa idza azamta, idan ka yanke shawara zaka yi wani abu, fa tawakkal ala Allah, to ka dogara ga Allah madaukakin sarki. Idan ka samu azmu, nan ba hammu ba ne ba kuma menene ba, ba irada ba, azmu, ka kai level na ƙarshe zaka yi kaza, to ka dogara ga Allah in zaka yi wannan lamarin kawai, ka tunkar abun gadan-gadan kawai, dan ya kirin cewa Allah shi ke yin wannan abubuwa kuma shi zai taimake ka. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce fa idza azamta alwamalaci wal ayatu fil amri bit tawakkuli kathiratun ma'luma. Ayoyi da suka zo suna bayanin, suna umarni da a ringa dogaro ga Allah, suna da yawa matuƙa kuma sanannu ne a wajen malamai da ɗaliban ilimi. Ayoyin da suke bayani na dogaro ga Allah madaukakin sarki, wa la fatawakkalu in kuntum yuna wa la falyatawakkalul mutawakkiluna, ga sanan da yawa Qur'ani. Wa qala ta'ala, hayu Allah na cewa man yatawakkal wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda yake dogaro ga Allah fa huwa hasbuhu, to Allah ya isa mai kuwa. In dai zaka ga dogara ga Allah ga abinka, To Allah ya isa maka wannan abun. At-talaq ay kafihi, Allah ya isa maka. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah, kadai mu'mine su ne waɗanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, sai zukatansu su girgiza, zukatan sai su tsorata. Wajilat shine khafat. Sai Allah ce wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka biya masu ayoyinsa, idan aka biya masu ayoyinsa alqur'aniyya ko kuma kauniya, zadatum imanan, ayoyin sai su ƙara masu imani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, sannan waɗannan mutane ga ubangijinsu kadai suke dogara, ba sa dogara akan iyayensu wasu ne, ba sa dogara akan aikin da suke na gwamnati ko kuma wani abu, a suna dogara ga Allah ne shi kadai. Malakul ayatu fi fadl tawakkul kathiratu ma'luma, ayoyin suna bayanin falala na tawakkali suna da yawa kuma sanannu ne. Wa amma al ahadith, malaci hadisai kam, fal awwal na farko, an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga ibn Abbas Allah kara masa yadda ya ce, qala rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, uridat alayyal umamu, an bijiro mun da al'ummomi, shine uridat, ma'ana kamar ana fareci a nuna wa'annan gasuwa ne, in ya kalla su wuce gasuwa ne. Kun gane ma'ana uridat, an bijiro mun da su, an yi farecin su. Fara'aitu an-nabiyya wa ma'ahu rahat ruhait, sai na ga wani annabi da wasu ɗan jama'a. Ar-rahat abin da ba su kai 10 ba. Wan nabiyyu wa ma'ahu ar-rajulu wa rajulani, wani annabin da aka zo al'ummar shi kawai mutum ɗaya ne tare da shi wanda ya bi shi ko biyu. Wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun, wani annabi ko ba wanda ya bi shi. Id rufi ali sawadun azimin, sai gashi an buɗe mun wasu taron jama'a mai girma. Sawad shine jama'a kathira, fahimtum? Sai ce fadalantu annahu ummati, sai na tsammaci to wa'annan to al'umma ta ce, tunda can ɗaya ne, wannan biyu, wannan kuma su 10 ba, ga wannan taro cincirundo, sai na tsammaci to wannan al'umma ta ce. Faqila, sai aka ce hadha Musa wa qaumuhu, wannan Annabi Musa kenan da tashi jama'ar kenan. Walakin anzur ila al-ufuqi, sai dai juya zuwa wancan sa din, ma'ana shiya, wacce shiyar haka ka duba ka gani. Fa nazartu, ka kenan abin zuwa sama ake nuna mai, ta sama ake nuna mai ba ta ƙasa ba, shi zaka ji al-ufuq. Fa nazartu fa idza sawadun azim, na duba sai ga wani taron jama'a mai girma. Fa qila, sai aka ce unzur al-ufuq al-akhar, to ƙara duba ɗaya sashi ka gani. Fa idza sawadun azim, sai ga wani taron jama'a mai girma. Fa qila, sai aka ce din hadihi ummatuka, waɗannan su ne al'ummaka. Ko fahimta? To ganin an faɗi sawadu guda biyu ne ko ba haka ba? To amma a dukkan al'ummomin duniya wanda shiga aljanna, annabi ce yana fatan mu zama ɗaya bisa ukun duka 'yan aljanna. Ina fatan fahimta. Kai ma na mata akwai su ce ma muna fatan ku zama ku ne rabin 'yan aljanna. Duk sauran annabawan da aka yi duk tsawon shekarun su su raba sauran. Allah samu dace. Muna godiya da Allah kai mu cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa ma'ahum 70 alfan, annabi ya ce cikin su akwai 70,000, yadkhuluna aljannata bighairi hisabin, za su shiga aljanna ba tare da wani hisabi ba, wala azabin, ba tare da azaba ba. Ba za a masu lissafin ayyukansu ba, ba kuma za a ce sai sun biya gidan wuta ba tukuna, ba azaba. Thumma nahada fa dakhala manzilahu, sai manzon Allah ya yunkure tashi ya shiga gidansa. Fa khadan nasu fi ulaika, sai mutane suka ga tattauna, shine khadan nasu ai tanaqashu, sun tattauna akan waɗannan mutanen 70,000 din, alladhina yadkhuluna jannata bighairi hisab, waɗanda shiga aljanna ba tare da hisabi ba, wala azaba, tare da azaba ba. Fa qala ba'dhum, wasgaci fala'allahum alladhina sahibu rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, mai yiwa su ne waɗanda suka abokanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sahabbai kenan. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce fala'allahum alladhina wulidu fil islam, mai yiwa su ne waɗanda aka haifa a cikin musulunci, falam yushriku billahi shay'an, sai ya zama bai su shirka da Allah da komai ba. Kai wa zakaru ashiya, suka yi ta ambatan kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza. Fa kharaja alaihim rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata ga shi fito masu. Fa qala, sai ce mallazi takhuduna fihi, me kuke tattaunawa a cikin sa? Fa akhbaru, suka bashi labari. Fa qala, sai ce humul ladina la yarquna wala yastarquna, su ne waɗanda ba sa yin ruqya sannan ba sa nemo ne masu ruqya din, shine la yarquna Ba sa yin wani ruqiya kenan, wala yastarquna, ba sa neman wani masu ruqiya, wala yatatayyaruna, sannan kuma ba sa yin canfi, wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga Ubangiji su kaɗai suke dogara. Wa qama Ukashatu bin Mihsan, sai wani sami mai suna Ukasha bin Mihsan ya tashi, fa qala, sai ce udu Allah an yaj'alani minhum, manzo Allah ka roƙa mun Allah ya sanya ni cikin su. Qala fa qala, sai bai ce anta min, kai kana cikin su din. Thumma qama rajulun akhar, sai wani mutum ɗaya tashi, fa qala, sai ce udu Allah an yaj'alani minhum, manzo Allah ka roƙa mun Allah ya sa ina cikin su. Fa qala, sai sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka da wannan addu'a din. Ina fatan fahimta. Sai ya zama ya zauna kenan, manzon Allah bai mai wannan addu'a din ba. To a can wannan hadisi muttafaqun alaihi. Malaci ar-ruhaidu, wato ɗan jama'a, sai ce bi dammir ra'i tasgirur rahat, tasgiri ne na rahat, wa hum duna asharati anfus, ne adadin rayukan da ba su kai 10 ba, mutumin da ba su kai 10 ba. Wal ufuq, kalmar ufuq da ya ce unzur ila ufuqil ko, sai ya ce an-nahiyatu wal janib, yana nufin wani ɓangare da wani sashi haka. Wa ukasha, ulkasha din kuma za a ce bidamil aini, an baki din wofi sai a sa mashi damma, wa tashdidul kafi, kaula sa a sa mai shadda, wa bi takhfifiha, ko kuma a sa mashi ba shadda, a ce ukasha ko ukasha. Malace wa tashdidu afsahu, sa shadda din shi fasaha. Jama'an fanci abun muhallin shad a cikin wannan hadisin su ne inda ce la yarquna wa la yasarquna. Sai dai malamai da sun ranje da cewa kalmar la yarquna ɗin nan wato kalma ce shadza. Abin da yake tabbatacce ne humul ladina la yastarquna, waɗanda ba sa neman wani masu ruqya, suna dogara da abin da Allah ya sauke musu na addu'o'insu, sai su buƙaci su dogara ga Allah, Allah biya musu. Ba sa yin canfi don wani abu ya ka fito idan ka yana ruwa ka ga wani, ko kuma wani ya ganka ya ka je kasuwanci bai kyau, ba sa wannan canfi din. Sun san da samu da rashi din na Allah ne. Shine mahallin shaɗin tawakkali ga Allah madaukakin sarki. Jama'an fata an fahimci wani abin. Amma mas'alar ruqiya kama ya halasta kai wani, tunda annabi ya ba da shawara ayi, kuma har ya nemi Aisha ta ringa masa sanda bai da lafiya, tana tofa masa da sauransu. Wannan ba laifi don mutum kayi wani ruqiya din. Hasali kyautatawa ne in kana ƙarfin zuciya da iman da zaka iya yi. الثاني حديث نبي عن بن عباس رضي الله عنهما, رضي عباس الله قرا masa yadda, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kana ya kula, ya kasance yana cewa Allahumma laka aslamtu, ya Allah gare ka na ba da kaina, wa bika amantu, da kai ne imani, wa alayka tawakkaltu, a gare ka kadai na dogara, wa ilaika anabtu, gare ka nake mai da al'amurana, wa bika khasamtu, game da kai ne nake yin husuma. Ma'ana idan aka ji ana ce ni na ce, ina fatan fahimta, to saboda kai ne ya Allah, ba dan Liverpool ko Manchester ko Real Madrid ba, ko dan dambe ko kuma dan wani fim ba shi ba ne. In ka ana husuma da ni, to wani ne zai taba addininka ko zai taba ka, to a nan kan bazan zauna ba. Shine wa bika khasamtu, a gare ka kaɗai nake husuma. Allahumma inni a'udhu bi izzatika, ya Allah ina neman tsari, lalle ina neman tsari da buwayarka, la ilaha illa anta, Allah wanda ba abota bisa cancanta sai kai, an tudillani, Allah ina neman tsari da buwayarka kabatar da ni. Antal hayy, Allah kai ne raye, alladhi la yamutu, wanda baya mutuwa, wal jinnu wal insu yamutuna, amma aljannu da mutane duka suna mutuwa. Muttafaqun alaihi, wannan ma Bukhari Muslim fitar da hadisin. Wa hadha lafzu Muslim, wannan kuma lafazin Imam Muslim ne. Wa ikhtasarahu al-Bukhari, Imam Bukhari ya takaito hadisin ya kawo shi. An banci abun mahallin sharacin hadisin ina ne? Wa alaika tawakkaltu, Allah gare ka kaɗai nake dogara. An banci abun ko? To wannan addu'a ce gashi an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ta, sai dai zahiri ba a faɗa a wannan wuri manzon Allah ke yin ta ba. An fahimta ko? Galiban da addu'o'in manzon Allah akan samo su ne mafi yawa a cikin sallah haka. Allah samu dace. الثالث hadisi na uku ya ce an bin Abbas radiyallahu anhuma aida, daga ibn Abbas Allah ƙara masa da hawa ya kale ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kalma cewa Allah ya isa min, ma daladon da ake dogara a gare shi. Qalaha Ibrahimu alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim tsira da amince Allah sabata a gare shi ya faɗe ta Hina ulqiya fi nar, lokacin da aka jefa shi a wuta. Wa qala Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, annabi Muhammad tsira da manci Allah su tabbata a gare shi shi ma ya faɗe ta hina qalu, so inda sanda suka ce masa innan nasa qad jama'u lakum, lalle mutane sun maku mummunan tanadi, fakhshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imanan, wannan abu sai ƙara musabbai imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isa mana madalon da ake dogaro gare shi. Wannan hadisi ma Bukhari to hadisi, ina fatan fahimta. Kenan kalmar hasbunallah tana daga cin abin da ke ƙarfafa zuciyar mutum akan dogaro ga Allah. Ka saba da in case ya faru da kai, wani abu ya faru da kai, ka ringa yin faɗin hasbunallah, ko ka ce hasbi Allah wa ni'mal wakil, ko ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yana ga cin abin da ke maganin dukkan wata fitina cikin karo ka ko kake ciki. Ina fata an fahimci wannan abu. Kun ji Ibrahim da aka sa shi cikin matsala, aka sa shi kwana, aka sa shi a wuta, ba da wanda cece shi, da hasbunallahu ya ringa faɗa, Allah kuma tsere da shi da wutar. Haka nan wane Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sahabbansa su ma ka suka daka kana da matsaloli to sai ka ringa faɗin sunan Allah hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Kuma ba wanda ya jirwa ta bai ci nasara ba. Kun fahimta ko? Sai dai ba a sa maka wani adadi ba, kada wannan ɗaya gashe maka to hasbuna kafa 1087 da 66, a'a. Kun fahimta? Kawai kai abin da ya sauka ga gare ka. Wa fi riwayatin an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, a wata riwaya daga Ibn Abbas Allah ƙara masa yarda ya ce kana akhiru qawli Ibrahim hina ulqiya fi nar, ya kasance ƙarshen magana Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam sanda aka jiba shi a wuta shine hasbiyallahu wa ni'mal wakil, Allah ya san mani madalin da ake dogaro gare shi. Mu ma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Arabi na huɗu malaci an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, shi kuma ya sabar ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce yadkhulul jannata aqwamun, wasu jama'a za su shiga aljanna, afidatuhum mithlu afidati at-tayr, zukatansu irin zukatan tsuntsaye. Rawahu Muslim, Muslim to wannan hadisi. Qila, aka ce ma'anahu, ma'anan wannan hadisin mutawakkiluna, masu dogaro ga Allah. Ta yaya zuciyar tsuntsu take dogaro ga Allah? Shine bai taba tashi zai fita neman abinci da safa ba, ya zo yana tarabin ina zai samu ko ba zai samu ba, zai fita da nufin zai Allah zai ce shi kuma zai dawo abin nan. Kamar da mu kanta hadisi na gaba ke cewa da kuna dogaro da Allah kamar da tsuntsaye ke dogaro da Allah ya azurta ku. Har nabi ce ba kwa ganin tsuntsu da safa zai fita ba komai a cikin shi, yamma ta dawo cikin shi a koshe. To shi ma'anar mutawakkiluna din, da za mu ga dogaro ga Allah to babu shakka Allah ya ce da abin nan mutane za su ga ajiyar sakamakon dogaro ga Allah. A cikin littafin Ibn Qayyim Ar-Ruh ya kawo wasu manamat da ya kawo cewa wani bawan Allah ya rasu, wani mai kaga ai mafike shi Allah ya tabe shi meye mafi abin da ya fi amfana ka. Da yawa sukan ce dogaro ga Allah yana ga cin abin da ya fi amfana sa a rayu a lahira. Shi dogaro ga Allah ibada ce mai zaman kanta wanda ba halarsa ai wani, bai halarsa ka dogara ga shehi ba ko wani abu ko abin nan, sai dai ga Allah maɗaukaki. Yin dogaro ga wani Allah wani ba Allah ba zai zama shirka. Kun fahimta? To ma'anar wannan hadisi ta farko afidatu misl afidat tayr, shi da ai mutawakkiluna suna dogaro ga Allah. Waqilu suka ce kuma qulubum raqiqa, cewa a'a za shi ga aljanna ne saboda taushin zukatansu. Kamar yadda tsuntsaye yanzu ka ɗauki dutse ƙwara ɗin suke su 100 a bishiya an ka jifa duk sai su fashe, duk sai tsoronta su gudu, ko ba haka ba? Ballantana ka zo daga langa-langa kyan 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 ka buga duk sai su mene, sai su watse ko? To su waɗannan za su ga aljanna saboda yadda da an faɗa masa Allah ta annaba ce sai zukatan su tsorata. Ina fatan fahimta, ko ya saƙon Allah ya shiga zukatan zai mai tasiri ya dake zukatansu ɗin duka, kuma anonin masu kyau ne. Malanci Alkhamis na biyar, an Jabir radiyallahu anhu, ga Jabir Allah ƙara masa yadda, annahu gazama annabi sallallahu alaihi wasallama qibala Najd, cewa ya ji yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajajen ƙasar Najd. Falamma qafala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo, qafala ma'ahu, sai dawo da tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa adrakathumul qa'ilatu fi wadin kathir al'idah, sai baccira shine alqa'ila, sai baccira na riske su a wadin wani kwari, Lowland kenan ko, kathiril idah, mai yawan ƙayoyi, al-idah ƙayoyi. Fa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, irin bishiyar kaya fa, ba wai kaya ta ƙasa da ake takawa, bishiyoyi na kaya haka, kamar irin me kenan, har wannan ma na da kaya ko, wannan magarya tana da kaya ko ba ka ba, ga irin su tsidau, irin su duk ga sanan dai, duk bishiyoyi ne masu kaya. Fa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi sauka, wa tafarraqa nasu, mutane kuma suka watsu, yastadhilluna bishajar, suna neman inuwa da bishiyoyi. Ina fata jam'in shajar, shajar asa shajar shine jami guda ɗaya, sai a ce shajaratu, jami sai a ce mene? Shajar. Akwai wannan abu a larabci. Wa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta tasammuratin, annabi sai ya sauka ƙarshen wata wato bishiyar gawo ko, fa allaka biha sayfu, annabi sai rataye takobin shi a jikin bishiyar. Wa nimna naumata, muka dan bacci, shine nimna naumata, muka yi wani dan bacci. Fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'una, kwatsam sai gashi manzon Allah na kiran mu. Wa idza indahu a arabin, da muka zo sai ga kwatsam ga wani bakauye a wajen manzon Allah. Fa qala, sai annabi ya ce, inna hadha ikhtarada alayya sayfi, wannan ya fusge takobi na. Inna an fahimta ko? Inna hadha ikhtarada alayya sayfi, wannan ya zare takobi na, wa ana na'imun, alhalin ina bacci. Fastaiqaztu, sai na farka, wa huwa fi yadi saltan, alhalin takobin tana hannun shi wannan bakauye, saltan tsirara, ba cikin gidanta ba ma, ya zare zai ta'addanci kenan. Qala, sai ce, man yamna'uka minni, inji ba kauye kenan. To yau wa zai kare ka daga gare ni? Shine man yamna'uka minni, ma'ana wa zai hana ka, wa zai baka kariya daga ni, ya hana an kashe ka. Qultu, annabi sai nace, Allah, Allah ne zai mun haka. Salafan suka haka hassa uku, wa zai kare ka? Sai ce Allah. Wa zai kare? Sai ce Allah. Ina fatan fahimci wannan abun. Walam yu'aqibhu wa jalasa, sai annabi ya mashi wata uquba ba, sai ya zauna. To wannan hadisin sai ka karasa zaka fahimta shi. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin atra suke cewa qala Jabir, sai Jabir ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi dhati riqa, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin da aka sa suna yaƙin dhati riqa. An ce mai dhati riqa ne saboda sai suka suna sa kyallaye suna daure kafa saboda zafin rana, shine takalmi din. Fa idza ataina ala shajaratin dhalilatin tarakna hali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, idan muka zo wajen wata bishiya mai inuwa, shine shajaratin zalila, bishiya mai inuwa, tarakna hali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai mu barta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ja'a rajulun minal mushrikina, ana haka sai wani mutum cikin mushrikai ya zo, wa sayfu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mu'allaqun bi shajarati, alhalin takwabin manzon Allah tana rataye a jikin wata bishiya. Fahtaradahu, sai sabale wannan takobi ta manzon Allah ya ɗauke ta. Wa qala, sai ya ce manzon Allah, takhafuni, baka jin tsoro na? Qala la, annabi ce eh, bana tsoronka. Qala fa man yamna'uka min, to waye sai kare ka? Qala Allah, annabi ce Allah ne zai kare ni. Wa fi riwayati li Abi Bakar Isma'ili fi sahihi, ya zo a cikin Abu Bakar al-Isma'ili a cikin sahih nasa, qala ce man yamna'uka minni, wa zai kare ka daga gare ni? Qala Allah, annabi ce Allah. Qala fa saqada as-sayfu min yadihi, kawai sai takobin ta faɗi daga hannun wannan kafiri. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam as-sayfa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗauki wannan takobi, ba kala sai ce man yamna'uka minni, to kai kuma yawa zai kare ka? Ni na faɗo zai kare ni kuma ya kare ni ko, to kai kuma zai kare ka? Fa qala, sai ba kawai ce kun khaira akidan, ha baban Allah, ka zama mafi alkhairin mai ramuwa. Ina fatan fahimta. Kun khaira akhidin, ka zama mafi alkhairin mai ramuwa, mai ɗaukan makami ya rama. Fa qala, sai ce tashhadu an la ilaha illallah, to zaka yi da cewa ba a mota bisa cancanta sai Allah, wa anni rasulullah, kuma ni dan aiken Allah ne. Qala la, ba kawai ce a'a nan faɗai. Sai ce walakin wahiduka, sai dai zan maka alƙawari ɗaya, Allah uqatilaka, shine har abada bazan yaƙe ka ba, wala akuna ma qaumin yuqatilunaka, bazan kasance tare da jama'ar da suke yaƙarka ba. Fa khalla sabilahu, sai manzon Allah ya ƙyale masa hanyar sai ya wuce. Fata ashabahu, sai je wajen musu mutanansa, shi wannan bakawai kenan. Wa qala ce ji'tukum min indi khairin nasi, Na zo muku wajen wanda yafi kowa alkhairi cikin mutane. Ina fata an fahimci wannan abun. To kaga farko da ke ce wallam aqibu fajalasa, annabi masa azaba ba, bai mashi kuwa ba, ma'ana lokacin da takobi ta dawo hannunsa kenan. Allah sa mu dace. Mahallin shahid shine mene? Shine athiqatu billahi wal yaqinu bihi, cewa dai Allah ne mai kare ni kuma Allah ba shi kariya kenan. In ka dogara ga Allah zai cika maka alƙawarin sa. Qawluhu fa qafala ay raja wal idah shajaratu allati laha shawkun, abu da ke da shauk ita ce kaya, ita ke cewa al idah. Wa samuratu kuma bi tasini wa damil mim ashatu min atalh, wato wata bishiya ce wadda ke da huda. Wa hiya al idamu min shajar idah, to kuma ita ce manya daga cikin wato bishiyoyin da suke da kayoyi a jikinsu. Waqtar sayfa ay sallahu fi yadi, ya zare shi yana hannunsa. Sultan ay maslulan tana zare, wa huwa mata sadi wa dhammi, aka ce mata sultan ko kuma sultan. Allah sa mu dace. Za mu kwana nan insha Allah ta'ala, sai Allah kai mako na gaba. Abin faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifuka mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna tharna ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.